Yadda za ku fara gabatar da assignment ɗinku na shirin FGN Alert. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda kuka sani, shirin FGN Alert shiri ne da gwamnatin tarayya ta fitar da shi domin tallafa matasa ta hanyar ba su darussuka kan abubuwan da ya dace tare kuma da ba su tallafi bayan an gama. Wanda idan ba ku manta ba, wasu daga cikin waɗanda suka yi nasarar buɗewa ko suka yi nasarar samu, an fara turo musu da account number na bankin Alert by Wema. Haka zalika kuma an turo wa da mutane da dama waɗanda suka cike nasarar, ko in ce saƙon samu, wanda shine zaka shiga dashboard ɗinka ka yi creating password, sannan kuma ka fara gabatar da kwasa-kwasan da ake koyarwa a kowace rana. Tun a wancan lokacin suke koyar da darussuka har tsawon wata ɗaya, tun a farkon wata har aka shigo wannan watan. To an samu tsaiko ne na tangarɗar shafin nasu da yake ta bada matsala, hakan ne sa har yanzu abin bai zo ƙarshe ba. To har yanzu ne akwai dama, domin a yanzu kuwa sun gyara shafin nasu ta yadda kowa zai iya zuwa ya gabatar da darasinsa, ko in ce ya yi darasinsa, sannan kuma akwai assignment da ake yi wanda suna buƙata kowa ya assignment. Da haka muddin ka samu wannan saƙon kuma kana shiga profile ɗinka ko in ce dashboard ɗinka, to tabbas yana da kyau ka tsaya kalli bidiyon nan har ƙarshe domin ganin yadda aka fara gabatar da naka assignment ɗin. Amma kafin mu kai ga yadda za ku yi, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, to kai like na wannan bidiyo kuma ai share ɗinsa domin yan uwa su amfana. Yadda abin yake shine, da farko za ka shiga shafin, wato link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, sai kai login email ɗinka da kuma password. Wanda idan farkon yi ne, idan ka sa email naka za ka rubuta password ne a wajen maimakon shine password. Daga nan zai buɗe ya baka damar da kai creating sabon password kuma ka maimaita. To daga nan shine ka creating password ɗinka da kuma email ɗinka, wanda kowane lokaci idan kana so shi zaka zo ka yi login domin ka shiga ciki ka fara ganin kwasa-kwasan da kake yi domin kuma yin assignment ɗin. To yanzu idan ka riga da ka yi, kai tsaye za ka yi ga dashboard ɗinka ne kamar da yadda kuke gani. Bayan ka sa password ɗinka, ka sa email ɗinka, sai ka jira, daga nan zai buɗe. To kamar yadda kuke gani, nan shine cikin shafin da kowace rana akwai course ɗin da zaka zo ka yi. Wanda idan kun duba, wannan shine course ɗinmu na yau. Idan ka danna start, zai baka damar domin ka fara yi. Haka zalika idan gobe ta yi, ranar 6 ga wata, shi ma gashi nan zaka je ka yi na 20 na wannan na 6 ga wata kenan, shi ma zaka je ka yi. Haka duka duka kwasa-kwasai dai kowane rana ana har zuwa ƙarshe. Saboda haka ina mai baku shawarar da ku ci gaba da bibiyar abin kuma ana gabatar da assignment ɗin. Akwai assignment wanda kowane course idan ka yi akwai assignment a ƙasa, wanda a wancan lokacin ba assignment ɗin nan, wajen yana ba wa mutane wahala, shi yasa mutane da dama ba su halatta ba. Haka ne yasa suka daɗa lokaci, suka ba duk wanda bai yi ba yanzu damar ya je yi. To yanzu bayan kun shigo cikin shafin dai kamar yadda kuke gani, sai ku danna nan inda aka rubuta start nan kenan akan course ɗin da na yau kenan, sai ku danna. Bayan kun danna, daga nan sai ku jira. Idan kun jira shi, za ku ga ya buɗe, wato zai kawo ku wajen da za ku fara ganin wannan course ɗin, wato darasin nan da aka yi akan wannan time management. Kowane course akwai sunansa, akwai kuma ranar da za a yi shi, ko kullum ana yi. Da haka wannan shine course ɗin. Idan kun duba gashi nan, ko bidiyo ne bai fi na minti 10 ba, wani 20 haka, za ka zauna kai playing ɗinsa tun daga farko har ƙarshe. Idan ka gama, to daga ƙasa ka fahimci abin da aka yi a cikin bidiyon, to idan ka duba da ƙasa ga inda aka rubuta assignment and quiz, wato nan wurin nan za ka shiga domin ka yi assignment ɗin nan da kuma quiz ɗin nan, wanda idan ka yi su shikenan za a ga abin da ka ci, ka wuce na ranar kenan, sai dai kuma gobe. Haka za ka yi ta yi har ya zuwa matakin na ƙarshe. Saboda haka kamar da yadda suka umarta, suna so ana bibiya aje ana yi. Da haka duk wanda yake so ya mori wannan shiri, muddin dai ya yi nasarar samu, to ya zo ya ci gaba da yi, yana gani kuma yana assignment ɗin. To yanda aka yi, za ka fara danna bidiyon ne kamar yadda kuke ga, za ka danna wannan alamar play ɗin. Bayan ka danna, to daga nan za ka ga bidiyon ya yi play. So inda ɗayar matsalar network za ka ga yana ɗan bada matsala, amma in dai network normal ne, to za ka ga ya buɗe ma, inda za ka ga bidiyon ana ta bayani akan shi wannan time management ɗin. Shine sunan course ɗin da za ka yi a wannan rana kenan. Wannan shine course ɗin, ga bayanin da ake nan, ga nan bidiyon. Idan kuka duba za ku ga na tsawon minti 12 ne, za ku kalle shi tun daga farko har ƙarshe, kuma ana bayani akan time management. Sai ka tsaya ka saurara ka fahimci darasin da suka koyar a ciki domin ka samu damar da za ka amsa duka tambayoyin da aka yi. Saboda haka sai ka tsaya ka kalle shi tun daga farko har ƙarshe. Ban sani ba ko yana yin tariya, wato ko kai skipping ɗinsa. Idan ma ba a yi tunda ba da tsayi, sai ka tsaya ka ƙoƙarta ka samu ka koya. Amma yanzu bari na tsayar da shi mu shiga wajen assignment ɗin domin ku ga yadda ku gabatar da yi naku assignment ɗin. Yawwa, yana iya yin, wato ana iya skipping ɗinsa. Kun ga za ku na iya skipping kenan. Ku je har mataki na ƙarshe, ku tabbatar dai kun kalli shi wannan bidiyo kamar yadda suka umarta. Bayan kun tabbatar da kun kalla har mataki na ƙarshe, sai ku duba daga ƙasa nan. Idan kuka duba akwai wajen da aka rubuta, yawwa, to idan kuka duba daga ƙasa nan ga inda aka rubuta assignment and quiz, to wajen za ku danna kawai, sai ku danna kai kamar haka. Bayan kun danna, daga nan sai ku jira shi zai buɗe muku. Da haka to idan ya buɗe, ga wajen da ku yi assignment ɗin nan. Duka wannan assignment ɗin ya ta'allaka ne akan shi wannan abin da suka karantar a cikin shi wannan bidiyo, wanda idan ka saurara to za ka iya amsa assignment ɗin.
Kun ga questions nan ke guda shida ne, gashi nan 1, 2, 3 har zuwa 6, za ka bi ka amsa. Bayan ka amsa, sai ka tsaya ka nutsu ka duba. Za ma ka iya duba a Google idan kana ganin baka samu ko baka fahimci darasin yadda ya kamata ba. To bayan ka amsa, sai ka danna submitting. To daga nan shikenan, ka gama na wannan rana, sai ka jira kuma na rana ta gobe. To haka za ka yi ta yi. To wannan shine yadda za ku bi ku kalli course ɗinku, sannan kuma ku yi assignment ɗin da ake bayarwa. Sannan kuma ga waɗanda ba a turo musu saƙon congratulation na murnar sun samu ba, to su ma kada su damu, har yanzu ana kan tura wasu, sannan kuma har yanzu ana cikewa. Duk wanda bai cike ba, sai ya duba bidiyon mu na baya da muka yi, da muka gabatar, akwai yanda za ku cike, sai ku je ku cike domin a samu amfana. Allah ya taimaka, Allah ya sa mu dace. Kada a manta dai, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description. Na gode.